A kimanin ƙarye 11 da minti 22 ne da sabon gwamnan jihar Damagaram ya fito daga cikin jirgin jami'an tsaro na sojoji da ya kawo shi hilin tashi da sabkar jirgi na ƙasa da ƙasa na birnin Damagaram, wanda kuma al'ummar Damagaram suka fito kwansu da kwalkwatar suka mishi ƙasashen tare na musamman, wanda hakan ne ma ya ƙayatar da sabon gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo.
Wannan taro da aka muna, duk da latin da muka yi wajen zuwa, mun iske jama'a ma'aikanta da mazamna wagga jiha, maza da mata, suna tsaye domin su mana barka da zuwa. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji da ya kama wanga gari ya sa mu aiki tare da ku lafiya, mu samu ci gaba, mu samu ci gaban jiha, kuma mu samu ci gaban ƙasarmu. Bisa ga wannan sai mu ce muku mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.
To ko menene ya sa al'ummar Damagaram suka fito domin taryan sabon gwamnan jihar Damagaram?
Abin da samun ka zo tare, mun zo mun ji farin ciki, mun zo taron sabon gwamnan mu da zai zo. Muna fata Allah ya sa wannan gwamnan zai tahi da mu, zai kare muna haƙƙin mu, duk dokokin mu da gwamnati muke so ake ɗauka, muna son a kula da mu, duka abubuwan da yake haka haƙƙin na ƙasashe duka, a ce gaskiya ana tahi da mu, ka a bar mu baya, ban ma so a bar mu baya cikin wannan tahiya. Lalle muna nuna farin cikin mu ga wannan al'amari. Allah ya kama muna, Allah ya kare ƙasar mu gaba ɗaya.
Wannan shi ne karon farko da kuka taɓa?
Lalle ni ban taɓa zuwa tare ba, ban taɓa zuwa, sai yau dai ne ni zo, nace bari in zo in ƙara nuna farin cikin mu, mu ƙara jaddada ma wannan gwamnati muna bayar da muna tare ita, muna kama mata. Allah ya ƙara kama muna da addu'a da komai, muna fata Allah ya ƙara kama muna. Gaskiya mun ji daɗin haka na gaskiya.
Wannan tare wato mun ji daɗin shi, kuma mun gode Allah, mun gode Annabi da Allah ya nuna mana wannan lokacin. Dama muna tune da wannan lokacin, muna tuna shi ya zo, Allah ya kashi kwa.
To me kuke jira ga wannan sabon gwamna?
Mu fatan da muke sabon gwamna ya mana adalci, kuma ya san mu matsayin mu, mu na direba, ya san matsayin kowa da kowa, kowa ya san matsayin kowa, ya hudda kowa hakinsa.
A nasu waje, 'yan ƙasashen waje na CEDEAO da suke zamne a jihar Damagaram sun fito domin taryan sabon gwamnan jihar Damagaram, kuma su kawo goyon bayan su ga magabata na ƙasar jamhuriyar Nijar, su kuma tabbatar musu da cewa ba su yarda ba da hukuncin da CEDEAO ta ɗauka ga ƙasar ta Nijar.
Duk abun da zai kawo rishi gane juna, zai kawo rikici, zai kawo zub da jini, zai kawo nuna ƙarfi, mun gani ne ba mu yarda ba da shi. To in aka ce to za a hana mu cinikayya da su, za a hana mu kuɗin mu ya fita a je a yi ciniki da su, a zuke talakawa ne za su sha wuya. Ko gani ko? To kenan sai su muna so su bari a warware abubuwan da yake faruwa a cikin ruwan sanyi. Mu yi yayin shi a cikin ruwan sanyi. To ba sai an nuna ƙarfi soji ba ko an nuna an turo wasu daga wata ƙasashe. To shi ne abu da ba mu ji daɗin shi ba. To sai yasa muka wuto yau, inda aka yi shi a Yamai da sauran garuruwa, mu ma muka wuto mu yi goyon baya, ba mu yarda ba.
Wannan taro dai da jama'ar Damagaram suka ma sabon gwamnan jihar Damagaram in ya nuna cewa dai al'ummar Damagaram sun karɓi kiran da aka musu, ganin yadda suka fito kwansu da kwalkwatarsu domin su tari sabon gwamnan jihar Damagaram in tun daga hilin jirgi har bisa bakin titina.